To ga labaran daki-daki. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da wani shirin tallafin jinkai tare da ƙaddamar da gidaje 500 waɗanda za a raba wa mutanen da suka rasa mahallansu sakamakon rikicin Boko Haram. Buhari ya ƙaddamar da waɗannan gidaje ne lokacin da ya kai ziyara a jihar Alhamis a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Ga rahoton Bilyaminu Yusuf.
Wannan shirin tallafi dai shine irin shi na farko da aka ƙaddamar a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Baya ga tallafin kuɗaɗe da aka baiwa kusan mutane 8,000, akwai kuma kimanin mutane 50,000 da rikicin Boko Haram ya shafa da za a ba su tallafin kayan abinci. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya zama dole a ɗauki mataki na taimaka waɗannan bayan Allah.
As people and as a government.
A matsayinmu na mutane da kuma matsayinmu na gwamnati, mun zaɓi wannan rana domin mu sake jaddada manufofinmu wajen rage matsalolin da ɗumamar yanayi da sauran matsalolin da suka addabi al'ummar Najeriya ta hanyar samar musu da tallafi da zai sa su yi rayuwa cikin mutunci da kwanciyar hankali.
Of dignity and comfort.
Shi kuma Mr. Martin Shemel, babban jami'in da ke kula da harkokin jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, cewa ya
Mun samu ƙwarin gwiwa, kamar dai yadda babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya faɗa, saboda irin dama da ake baiwa al'umma da kuma ƙoƙarin da ake yi domin ganin cewa sun yi kyakkyawar rayuwa a gaba. Ya mai girma shugaban ƙasa, dukkaninmu mun zaƙu ga an kawo ƙarshen wannan mummunan yanayi da bala'in da al'umma suka shiga sanadiyar ayyukan bani Adama.
Waɗanda suka amfana daga wannan tallafi sun bayyana jin daɗin su kamar haka.
Mun gode sosai, dama abu ne wanda muke nema, matsuguni yana mana wahala.
Shugaban kasa Alhaji Muhammadu Buhari ya muna taimako, da gwamnan ne ya muna taimako da ya ba mu gida.
Wannan shine karo na uku da shugaba Muhammadu Buhari ke ziyarar aiki a jihar Borno cikin shekara guda, inda ya yi amfani da damar wannan ziyara wajen kaddamar da wasu ayyukan da gwamnatin jihar Borno ta yi.
Tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.